Shine ko mahaifinta, ko wanta, ko ƙaninta, ko ɗanta, ko mijinta. Wayannan da kind of people, maza ne wanda suke protecting ya mace. Yau a matsayinka na ɗan namiji, tunda ka samu wannan girma da Allah ya baka da martaban da Allah Subhanahu Wataala ya baka, ka sani cewa wani nauyi ne Allah ya ɗora maka, because akwai wasu bayin Allah wanda baka san su ba, ba mu san su ba, matar da ka aura bata san su ba. Wayannan su ne 'ya'yanka. Wayannan 'ya'ya wanda suna buƙatan ubansu, mahaifinsu ya zama wanda zai tsaya yau a su yi alfahari da shi. Ita ma kuma tana buƙatan wannan, a ce yau ba ta yi kuskuren samun wannan a matsayinsa namijinta ba. Dole ka sani cewa za ka protecting ɗin interest ɗinta, za ka protecting ɗin interest ɗin yaran nan, kuma ka protecting ɗin interest ɗin kanka kai kanka wajen ciyar da ita halal, shayar da ita halal, da yi mata sutura na halal. Abin da ya biyo baya, so tarin yawa idan aka taru kamar za a yi nasiha, kulli yaumin ana concentrating ne akan mata: ki masa kwalliya, ki dafa mishi abinci, ki yi waye, ki yi waye. Allah yana cewa wal hunna misl alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce wal rijali alaihinna daraja. Su ma matan suna son wannan kwatankwacin abin da mazan suke so. Yau mun waye gari, namiji idan zai sa hula zai fita, kaga ya karya hula to zai fita ne, ya feshe turare zai fita ne, idan ya danna kaftan zai fita ne, kaga yayi babban riga yayi waye zai fita ne. Ita matar gida bata isa da wannan kwalliyan ba. Kwalliya na gida wa mace shine jallabiya. Wani jallabiyan ma ya fi shekara, wani jallabiyan ya yage, wani jallabiyan gashi ga kamanin shiga wari ga ɗoyi jallabiya. Da wannan nake ba da misali, abubuwa masu dama suna faruwa. Mata ce ta kawo ƙaran mijinta cewa mijinta yana wata ɗaya baya wanka. Na ji mamaki, ya za ya ce namiji ya yi wata ɗaya bai yi wanka ba? Ta zauna ta min rantsuwa da Allah, kuma musulunta ta yi, musulunta ta yi. Bayan an kawo miji, miji ya buɗe baki ya ce ƙarya take yi, sati 2 kawai yake yi baya wanka. Wannan ya nuna cewa ba ƙarya ta yi ba kenan. Idan mutum zai yi sati 2 bai wanka ba, to tabbas akwai matsala. Wannan kenan. Abin da ya biyo baya shine namiji ya kamata ya setting gidansa. Setting gidansa nan da zai yi.
Malama, minti 5 rage, ki rounding up.
Wannan time da aka ban bai kasa mun ba kuwa. Wannan abin da ya kamata kuma ita mace, tunda an ce ya I rounding up, macen ya kamata ta sani he's looking up to her. Ita ne wanda yake so ya samu nutsuwa da ita. Idan da zai je yana gwauro, sai ya je ya sa kwano an bashi abinci. Idan da zai kama hanya zai tafi tukunna, sai an nemi wanda zai wanke masa kaya, wanda zai gyara masa kaya. Idan da za a zo gidansa kominsa a wargaje, to yanzu ya samu wanda za ta gyara masa. Ke ma ku sani, ki sani cewa kin auro ne an baki makullin aljanna. A duk ibada, babu ibadan da ake ba wa mutane rabin addini sai aure. Wannan an ba ku rabin addini, ku maintaining, an jima sauran kuma cikin ikon Allah da rahama kudurarsa a cikin ibadun kuma ku samu rabin addini. A matsayin ki na ya mace, yana so ya ji murya mai daɗi daga gare ki, ya ji taku mai daɗi, yana so ya ji nutsuwa. Ki kare kanki, ki kare dukiyansa, ki kare duk wani amana, ki rufa masa asiri. Wannan shi yasa ya zabo ki. Kuma na yi imani da Allah, sanin gidan da na zo wannan faɗakarwan, na san gida ne masu mutunci, masu kima, masu daraja. Don haka ɗan gidan ba zai nemo wacce ba ta da mutunci ba. Don haka ki sani cewa akwai barazana a duniya iri-iri. Mijinki, mijinki, first at a time, mijinki, mijinki. Dole ki zama mai haƙuri, ki zama mai juriya, ki sani cewa an cire wani kambu daga gidanku, yanzu an ɗorawa wane ne, an kawo an ɗorawa mijinki wannan kambun. Ki mutunta shi, ki kimanta shi. Farin cikin shi farin cikin ki ne. Duk abin da kika yi zaki samu lada, ba za ki faɗi ba. In Allah ya da zaki ci gaba a rayuwa insha Allah. Allah Subhanahu Wataala ya ba su zaman lafiya, ya ƙara musu juriya da haƙuri, ya ba su zuriya ba. Samari da suke wannan hall ɗin da ba su yi aure ba, Allah Subhanahu Wataala ya ba su matan aure na gari. A matayen, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Zaurawa da ba su samu aure ba, Allah Subhanahu Wataala ya musanya musu da mafi alkhairi. Wayanda mazajen suka rasu, Allah ya musanya musu da mafi alkhairi. Ƴaƴanmu masu shaye-shaye, masu luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƴaƴanmu masu sara suka, ƴaƴanmu da ba sa ji, Allah ya musu albarka, ya shirya mana su. Ubangijin rama, ubangijin kowa ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Wannan rantsar wanda za a yi gobe, Allah Subhanahu Wataala ya sa a yi shi a sa'a, ya maida mu dukkanin mu gidajen mu lafiya, a tashi taro lafiya. Da wannan nake cewa.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.